A zaɓen da ya gabata, na sayar da kuri'ata.
Gashi kuma wanda na zaɓa bai cika min burika na ba.
Ga matsaloli da yawa, babu wanda aka iya magancewa.
Ji nake kaman baya ta fi yanzu saboda wahalar da nake ciki.
Ina cikin tsananin rayuwa, gashi ba mai taimako na sai Allah.
Ina ƙarfi da kuma 'yancin da kake da shi a cikin katin zaɓenka?
Gashi na sai da shi a banza.
Ashe an saye shi ne don a hana ni zaman lafiya a rayuwata.
An siye shi ne don a kashe makomata da ta zuri'ata.
Abin takaicin ma, 'yan kuɗi ƙalilan aka bani na sai da 'yancina.
Da na karɓi kuɗin, da na zaɓi cancanta. Da ya fi, domin kuɗinmu ne.
Shin ina zaton da kake da shi na zaɓen shugaba, na zaton da kake na zai kawo maka ingantacciyar rayuwa?
Shin ina tunaninmu na ganin sai mun yi amfani da ƙuri'unmu
wajen canja shugabannin da suke cin amanar mu?
Lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Lokaci yayi. Dukkan wanda ya ce zai sai katin zaɓenmu azzalumi ne.
Zaɓen cancanta, jajirtaccen shugaba, mai kishinmu, mai amana da adalci.
Wanda zai kawo mana ƙarshen matsalolinmu.
Domin?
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 Na ga illar sayar da ƙuri'ata.
Ban ga wani ci gaba a wannan yankin nawa ba.
Ban ga wanda ya amfana da irin wannan shugaban ba.
Cancanta.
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 Shi ne ya fi.
Domin ƙuri'arka
'Yancinka.